Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shine ke ba wa 'yan siyasa dama domin tallata hajar su da kuma wato wasa iyayen gidajensu ko kuma jam'iyyarsu da ma magoya bayansu. Shirin kuma kan gayyato masana daban-daban domin bankaɗo wasu mai batutuwa abin da shafi dimokuraɗiyya da dai sauransu, inda mukan tattauna batutuwan da shafi siyasa game da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Hassan Funtuwa, wadda yake a matashin dan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma ɗalibi ne a tsangayar wato abin da shafi kimiyya na siyasa, wato political science, wanda kuma ake ta fama da abubuwa dai, wadda ko a baya ma ya nemi takara wadda Allah bai ba. Ban san a kwanakin nan ko zai fitowa ba, kasancewar al'ummarsa suna ta masa kiraye-kiraye na cewar dai kada ya fasa ya amsa kiran su ya zo ya tsaya musu takara da dai makamantansu. Za mu tattauna wato turka-turka na wato guguwar siyasar 2023 da kuma irin yadda matasa suke taka rawar gani da wajen kawo canji da dai makamantansu, da kuma yadda al'amura suke ta ƙara rincaɓewa. Wasu suna ganin cewar jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta wato kusan na ƙarshe wadda al'umma suke ganin cewa sun dogara, amma ba an kara ba kuma aka samu wasu matsaloli wadda ake zargin jam'iyya mai mulki da haddasa fitina cikin wannan jam'iyya din domin ganin cewar bata kawo mata tsaiko ba a zaɓukan 2027. Kamar da na bayyana muku cewar yanzu kam shirin zai gyara, sai ku gyara zama domin jin yadda shirin za ta kasance. Honorable Funtuwa, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, akwai batutuwa da daman gaske wadda idan muka dubi al'amura na siyasa da yake ta faruwa da ɓangaren matasa da ɓangaren abubuwa da ƙasa gaba ɗaya ta zamo ta kasance tana cikin wani yanayi na irin rashin sukuni ɗin nan. Wasu abubuwa kawai wannan shekarar a iya cewa ita ce shekarar siyasa din, domin ana ta gwabzawa ta ko ta ina. Bari mu fara da ɓangaren irin wasu kyawawan manufofi na shi ɓangaren shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wadda sau da dama kullum kiraye kirayenka shine 'yan Najeriya su dubi manufar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da irin abubuwan da ya kawo wa Najeriya. Shin har yanzu kana kan wannan matsaya taka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Amincin Allah ya tabbata ga masu kallon mu.
Na'am.
So mun tattauna a lokutan baya game da wasu ci gaba da wannan gwamnati da kuma da wannan gwamnati ta APC, musamman gwamnatin President Bola Ahmad Asiwaju da ya kawo ma ƙasar nan na ci gaba. Mun tattauna abubuwa da dama wanda kuma ya kamata a ce duk mutum mai hankali ya tsaya akan wannan stand ɗin kuma ya ci gaba da bibiyar wa'innan abubuwa.
To kamar me da me?
Mu mun san cewa daga cikin opposition ɗin ma da muke da su, da yawansu waɗanda ake kallo su ne key mutanen a opposition ɗin.
Su ne manya ɓangaren
A ɓangaren opposition ɗin.
Yan adawa.
Yauwa, ɓangaren adawa. Banda adawa, muna kallanta a matsayin wani abu da ake kira toxic, kamar irin wani abu da yake ya kazanci, kamar kazanta da yake da opposition ya zama especially a African countries. So banda haka, to da za mu iya cewa su kansu wa'inda suke a opposition din, wa'inda suka bar, wa'inda aka ɗauko tahiyan nan da su aka kawo shi president saboda kyakkyawan ƙuduri da kyakkyawan wannan zato da ake mashi Mr.
manufa,
President. So wannan kyakkyawan zato da ake ma Mr. President yasa su kansu sun kalli haka kuma suka taimaka aka kama aka kawo shi.
Wanda daga baya dai aka samu saɓani tsakaninsu da gwamnati, suka bar wannan tafiya ta shi shi shugaban ƙasa.
Shugaban
To kuma da suka bar wannan tafiya, inda suna cikin tsari da su, ni na tabbatar da cewa saboda sun san menene ci gaban ƙasa ko me yake haifan ma ƙasa da ci gaba. To ni na tabbatar da Allah ya sa suna cikin tafiyar da su, za su ƙara bayyana ma jama'a cewa wannan ci gaba. Saboda me? A kullum idan aka zo aka haɗu da mutane waɗanda suka san abin da suke, suka haɗu wuri ɗaya, ya fi a ce ba wai waɗanda suka san abin da suke bane ba ake haɗuwa da su. Kama akwai malamin mu a kullum a wasiyar da yake bar mana, kamar Malam Mu'azzam, yana cewa duk inda muka je, malamin mu ne matuƙa wanda muke alfahari da shi daga Jami'ar Bayero University Kano, Malam Ibrahim Mu'azzam, shine mentor namu. A kullum maganar da yake faɗi mana, yana gaya mana cewa in kuka je za ku yi abota, ka ku yi abota da jahili. Duk inda za ku je, ka ku yi ku yi abota da jahili. Kuma ƙasar nan
Menene hikimar haka?
A hikimar haka, jahili zai corrupting mind ɗinka, kuma zai sa ka ka zamto kai ma ka ɗabi'a ka ta koma irin tashi.
Ka ɗabi'antu, ta jahilai.
Ka fahimci abin da nake nufi?
Na.
To shi yasa nake jawo hankalin matasa su tsaya su diba, Allah ya musu gata. Wannan gata ne za mu kira shi da Allah ya kawo, saboda mai duk mutumin da zai zo ya waiwayi education, a kullum ba zan daina wannan maganar ba, ya ce zai gyara tsari na ilimi, banda tsari na ilimi, duk mutumin da ya ɗauko ƙasa ya ɗora ta akan tsari na ilimi, to wannan mutumin ya cancanci a diba shi. Ka san dama ita gwamnati ba a zauna a analyzing, misali a ce za a bayyana, a ce kamar gwamnati, a kalli mutum ɗaya, a ce wai gwamnati ta mutum ɗaya ce. Ana kamar misali idan za ka yi kamar analysis, za ka zo ka kawo ka kai wani comparative analysis, ka gane ko? Za ka zo ka yi wani comparative analysis na cewa tsakanin wannan institution din da wannan, a tsakanin wannan da wannan. Ba za ka ce tsakanin Buhari da Asiwaju ba. Sai dai ka ce, sai dai a analysis din, sai dai ka ce sai dai ka analyzing based on presidency. Haka idan ka tashi presidency as an institution za ka ɗauko kamar lokacin Buhari presidency as an institution, da lokacin Asiwaju presidency as an institution, da lokacin Jonathan presidency as an institution, da lokacin Umaru Musa presidency as an institution, da lokacin wannan Obasanjo presidency as an institution. To idan ka lura, a wannan gwamnatin ta tattara wasu mutane da suke da nagarta na wasu gwamnatoci da ta zaɓo. Idan ka lura, za ga gwamnatin da ta shuɗe a baya bata nemo ire-iren waɗannan mutanen ba, kamar ma an yi running gwamnatin babu wani economic team, babu wasu ƙwararru na ɓangaren tattalin arziki.
Kwarewa.
Ture su ma aka yi. Saboda me? Saboda ana so a yi wani abubuwa da yake ba daidai ba. To amma wannan gwamnatin sai ta ɗauko har na Umaru Musa, ta ɗauko su ta saka su. Me yasa? In dai ka san abin da kake, za su ɗauko ka su saka ka a ciki. Saboda me? Saboda mu abin da muke kallo, ka san a ƙasar nan idan ka diba statistic, za ka ga Yarbawa sun fi kowace ƙabila yawan masu ilimi. Saboda me? Saboda sun san darajar ilimin. Don haka bai kamata ba su a samu failure a cikin tsarin tahiyarsu. Kuma akan haka mu muke kallon kamar shi Asiwaju hidimar shi kawai yake, za ga baya fitowa yana panicking ba wasu abubuwa da zaka gani. Saboda me? Saboda ya san abubuwan shi, yana da yaƙinin cewa abin da ya ɗauko da team ɗin shi, abubuwan da ake yi ba wai abubuwa ake yi ba na sakarci.
Tunda akwai ƙwararru.
Yes, saboda me? Bari in baka misali wanda zaka tsaya ka diba. Kamar NELFUND ɗin nan. NELFUND da kake gani, ni ban taba ni a ilimi na da abin da na sani, ba a taba kawo wani scheme ba da yake wata ƙwarya-ƙwaryar wani institution ko kuma wani program, wani tsari wanda za a tallafa ma waɗanda suke gajiyayyu da waɗanda ba su iya ɗaukar nauyin kansu da na ƙasa.
Marasa galihu.
Marasa galihu, kaman Irin wannan NELFUND ɗin, ni a tarihin a rayuwata ban taba gani ba kuma ban taba sani ba, wadda take free corruption ne, wadda suke kiranta kaman wadda za ka ga gaba ɗaya babu wani Babu wani element na corruption a cikinta, saboda na rashawa a cikinta.
Ba wata maganar cin hanci.
Saboda me? Yanzu kaga abin da zaka diba shine zaka ga NELFUND ɗin nan an yi situated nata a cikin presidency, a cikin presidency take. Sannan is being controlled by the presidency. Sannan gaba ɗaya activities ɗin da movement ɗin daga presidency ake tafiyar da shi. Sannan babu wata dama da wani hurumi da aka ba ministry su cuwa-cuwa, su zalunci mutane, su ɗibi kuɗin mutane. Kaga an ƙara toshe wasu hanyoyi. Shi yasa zaka ji wasu da yawa suna kuka. Saboda me? Saboda ba a ba su damar da za su taɓa kuɗaɗen mutane ba. Kaga presidency, ai kaga ministry ba su da wata dama da za su taɓa kuɗin mutane. Universities ba su da dama da za su iya taɓa kuɗin mutane. Direct student zai yi applying. Idan yi applying, su can daga presidency za su gani nambar abin da mutanen suka gani, nambar abin da mutanen suka yi applying ita ce za a hada. Idan aka hada kuɗin, aka hada jimlar kuɗin, za su tura ma universities su ce su confirming akwai wannan student din.
Sai a raba.
Sai an tura ma universities fa za a yi confirmation. Idan universities ta tura musu cewa akwai su, sai su biya wannan kuɗin. In suka biya, sai su turo acknowledgement cewa sun yi receiving wannan kuɗin. Su kuma presidency za su ɗauki takardar su ajiye. Na haka ko da an bar gwamnati, ko da za a nemi a zo a ce za a ci mutuncin mutane, a ce maybe a kamo wayannan mutanen, a ce ai sun yi wani, to ba wata badakala da za a gani ire-iren wayannan abubuwa. Saboda me? Saboda abu ne wanda ake yin shi bisa tunani, bisa hankali.
To kana ganin dai, Honorable a Murtala, kana ganin hakan ya taimaka wa ɗalibai, musamman ma waɗanda suke marasa galihu da waɗanda ba su da kuɗi da za su ci gaba da yin karatu?
Watakan maganar da nake shine zai ƙara bayyana maka cewa ɗalibai gaba ɗayansu baka da yanzu misali akwai mutane kaman a baya da na taɓa faɗi maka, wallahi ina da abokai, wasu sai dai su koma su yi acaɓa, wasu su koma, wasu duka abokanmu ne, wasu su koma kuma suna da ƙwaƙwalwa fa.
Bayan sun gama makaranta kake?
Bayan an gama secondary school. Saboda me? Saboda tun daga lokacin babu wani program makamancin irin wannan. Saboda me? Saboda ba su da hanyar da za su koma su je su yi karatu. Tuition fee ba su iya biya, kuɗin da ake biya na makaranta ba su iya biya. Sannan abinda akwai one of the best student da aka yi produce a Government College nan Funtuwa, sunan shi Nasiru Mustapha. Yanzu haka yana NBC, da kusan first class ya gama. Duk wanda ya zauna da wannan ya san abin da yake. Wallahi tallahi ya yi amfani da banda Allah ya taimake shi, to da ba zai iya karatun ba. To ire-iren mutane waɗanda Allah ya taimake su a rayuwarsu, suka tashi yanzu suka tarar da wannan gwamnatin, suka zo aka ba su dama su yi applying. Sannan duk wata za a ɗauki 25,000 a baka, wanda za ka ɗan yi manage, ka ɗan haɗa da abin da kake da shi, ka ci abinci har zuwa ƙarshen Wata, kafin wani watan ka ƙara gani.
wata.
Idan ka je kai consultant, malamai za ka ji suna gaya maka cewa already su student suna gaya musu cewa suna jiran wannan kuɗin da ake ɗauka ana ba su. Ba don komai ba, saboda me? Saboda a irin tsari wanda aka zo da shi na tallafa ma a ƙasai, kuma a tallafa ma matasa, kuma shi kan shi wannan program din zai ƙara rage crime, amma in future. Ka san akwai abin da idan aka kirkiro shi zai reflecting, amma it's a gradual process. Sai abin ya yi penetrating, an yi morphing out. Yanzu kaga an yi morphing wa'inda suke da zeal da za su je su yi karatu, da yawansu sun koma jami'a. An rage wasu matsaloli da za su iya haifowa a ƙasar, wanda duk masu hankali wanda suke da ilimi, in suka saurari abin da nake faɗi, sun san me muke magana, wanda ba wai abu ne wanda yake da abu idan ana magana da ta shafi intellectual discourse, dole ba zai iya yiwuwa ba a ce za a yi abin comprehensively. Dole za dai a yi summarizing wasu abubuwan ne, saboda babu time da zaka ce za ka ɗauki komai kai filla-filla da za su fahimci ta ina wannan scheme ɗin ya kawo wannan, ya kawo ya zama, ta ina wannan tsarin ya kawo ya zo ya zama solution A ƙasar, especially bangaren matasa.
Amma shin wannan haka da aka yi, ta ina gwamnati na ta taimaki bangaren su kungiyar malaman jami'o'i ASUU, wanda mun san cewa a kowane lokaci sukan je su yajin aiki saboda rashin cika musu wasu alkawura da aka yi musu?
Yau, alhamdulillah, wannan gwamnatin da aka kafa ta, an kafa ta tun 2003. Yanzu shekarar mu uku, shekarar ta uku kenan wannan gwamnatin. Akwai wata gwamnati a baya wadda ta shekara 3 malaman jami'a ba su tafi strike ba in banda wannan? Kai ka diba da kanka, kuma masu kallon mu su tsaya su diba. Tun da Asiwaju ya zo, President Bola Ahmed Asiwaju ya zo ya karɓi mulki, madafan iko, ana magana cewa an samu wani, duk da cewa za a iya ganin kuskure ta wani bangaren, an samu matsala ta bangaren cire subsidy ta pain ɗin da mutane suka samu. Eh, mun san mutane sun samu pain, amma ko Qur'ani cewa yayi fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Idan kaga tsanani, to sauki na biye.
Sauki yana biye da shi.
To mun san an samu wannan matsalai na cire wannan tallafin, amma malaman inda ba su samu, idan da ba a yi musu ba abin da ya dace, ai da yanzu ma sun tafi strike sau nawa? Saboda ai sun yi wannan din za su tafi strike din, ba su tafi ba. Tun yaushe suka yi? Sannan abubuwan da aka yi musu is far beyond their demand ma. Ya wuce abin da su suke Suka nema a yi musu, abin da ya ɗauko ya kawo ya yi musu.
Suka nema.
Saboda me? Saboda na gaya maka, Yarbawa mutane ne da suka san darajar ilimi. Dama dole mu ni na da expectation na cewa za mu iya samun, I'm optimistic, muna da wani, muna kallon cewa cikin ikon Allah wannan za a iya haifar da irin wannan. Saboda mai dama duk mutumin da ya kware akan abin da ka kware, kusan akan haka za ka ga tafiya ka ta kasance. To dama su can suna ba ilimi muhimmanci. To shi yasa dole kaga an zo an kawo, an yi renew hope na professors. Apart from the renew hope na professors, sannan an kawo, na gaya maka, Research Council ɗin nan, ba san ko an signing ɗin ta ba, amma already tana National Assembly. President na Najeriya su signing su kawo mishi. Total GDP din mu, 2% na GDP din mu zai tafi, za a za za zai tafi wannan Research Council din. Wannan Research Council din, kowace ƙasa da take kan turba ta ci gaba, kamar irin su America, kamar irin su South Africa, kamar irin su UK, kamar irin su Germany, kamar irin su France, duk wata ƙasa da ta ci gaba, duk wata ƙasa da ta ci gaba, to tana da wannan research council din. Wannan research council din tana da rassa, ramification, different ramification, wanda ake kira rassa, wanda za su ga, wanda za ka ga field ne na da za ka gani in field na political science, na social sciences, na medicine, na anthropology, na duk wani tsari, duk wani research da za a yi, kamar in technology, kamar in health, shi kan shi, to dole da wannan research council din za a yi amfani a gane cewa menene numbers da ya za ya statistical abubuwa suke, da kuma yadda za a yi a kawo ci gaba, da yadda za a yi conduct research a jami'o'i da sauransu, da kuma yadda za a yi a kawo intellectuals inda za su zo su managing wannan institution din, yadda za mu samu development, yadda kirkire-kirkire ma da kere-kere. Yanzu kamar misali, idan ka ɗauki wannan ƙasar, ya ma sunanta, Iran, za ga Iran an sa mata takunkumi shekara kusan 40, amma duk da wannan takunkumin da aka sa mata, saboda me? Saboda sun mai da hankali bangaren research. Ga nan suna nema su gagari wasu ƙasashe da yawa saboda kasancewar technological advancement nasu, na cewa sun kware, sun samu kwarewa ta wannan bangaren. To mu ma a haka ake so a bunƙasa wannan bangaren. Abinda Asiwaju kenan yake ƙoƙarin yayi. To yanzu misali, abinda za ku lura da shi a nan, dama ba za mu ce za mu kalli kowa sai ya kalli abin da ake yi daidai ba ne ba. Wani dama dole ya kalle shi a matsayin ba daidai ba, amma akwai inda su sun san daidai din ne.
Kawai shiru za su yi. Saboda me? Saboda mu mun san cewa failure ta governance, ta kowace failure, kamar gazawar gwamnati, shi ita ce haja ta opposition.
Eh, ta kowane
Opposition bai da wata haja da ta wuce
Kasawar gwamnati.
Kasawar gwamnati. To duk inda gwamnati ta yi daidai, sai su rufe idanuwan mutane, ba su mutane su gane. Su kuma mutane, duk mutumin da kaga bai gane ba, to jahili ne dama. To don haka kada ku bari a kalle mu a matsayin jahilai wanda ba ma mu san abin da muke ba. Saboda yanzu wannan saƙon da ake turowa na maganar cewa ana na munanan kalamu da ake yi da ake ma gwamnati ya fi tasiri a arewa. Mu me yasa yake da tasiri a arewa? Bai kamata ba ya zama yana da tasiri a arewa kamar yadda yake tasiri a yanzu.
Ba ka gani ita ce arewacin Najeriya ita ce aka bar koma baya, watakila suna bin haka ne domin su bayyana halin da suke ciki?
Koma baya ta wace hanya? Yanzu wannan tsari da na gaya maka na NELFUND, akwai wata state da aka tsame aka ce banda ita?
Babu.
Akwai wata state da aka ce banda ita? Akwai wata misali a ɓangaren infrastructure development da tituna da ake ta ƙoƙari ake yi, kamar yadda aka ba da can, mu ma yankin arewa akwai tituna da ake yi. Fufore, akwai inda ake kira Fufore, ina ga ko an gama Ana can ana yi.
Can Adamawa.
Shekara nawa ba a taɓa waye can yankin ba? Ɗaya kenan. Sannan daga Zaria har zuwa Sokoto, daga Sokoto har Badagry, an ba da wannan aikin. Ana faɗi ko don babu da mutane a APC ire-iren wa'inda za su fito suna bayyana irin ire-iren wa'innan ayyuka.
Ita wannan Ita wannan gwamnati ne ta yi waɗannan ayyukan.
Ita ta ba da wannan ayyukan. Take funding, take sakin wannan kuɗaɗen ai wannan ayyuka. Sannan daga Zaria har zuwa Malumfashi, daga Malumfashi har gidan mutum ɗaya. Dama daga gidan mutum ɗaya an mai da ita express har zuwa Katsina.
Can hanyar Badume kenan.
Sosai ma kuwa. Sannan maganar da ake yi, duk inda ka san an ba da hanyoyi, ana nan ana aikin. Yanzu Abuja to Kaduna, yanzu misali, tun da former president IBB ya wannan hanyar ta Abuja Katsina, Abuja Kano, tun da ta lalace, da Buhari ya zo ya ba da ta, ba a yi rabi ba aka ajiye aikin. Aka kwashe kuɗin, aka ƙin aikin.
Subhanallah.
Ƙarshe da Asiwaju ya zo, yanzu gashi ya ba da aikin daga nan a ƙarasa shi haka nan. Kuma a yanzu idan ka je ka ba hanyar, aikin ake yi, ba a dakata da aikin ba.
Kwarai da gaske. Na to, baya ga waɗannan ababe, ya honorable, mu kalli yadda tafiyan tsarin siyasa yake. Menene da aka iya bugun ƙirjin da aka iya gaya wa mutane cewa su zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu saboda shi?
Su zaɓi wasu Bola Ahmed Asiwaju saboda shi? Ai kana ji ko, wata kan idan mutum, mu mun yarda da abin da muke, shi yasa ba mu da wata fargaba na maganar wai wani abu da ake faruwa ko da yake faruwa. Kuma su mutane, shi yasa na gaya maka cewa akwai mutane da suke da already su sun san daidai, kuma sun san daidai din ake, amma suna so su yi twisting abin, su yi manipulating. Ka san akwai abin da muke kira manipulation of religion, wanda Dr. Bala Usman, marigayi Dr. Bala Usman, ya daɗe yana maganganu akan ƙasar nan, problem na ƙasar nan, na maganar manipulation of religion, manipulation of ethno religious differences, na kawo naƙasu ɓangaren ci gaba, amfani da ɓangaranci, kudu ko arewa, amfani da bambancin yare na a kauda hankalin mutane, na ƙara turmutsa su cikin masifa. Yanzu misali, da wa su waɗanda ke zuwa suna zage-zage, suna zagin gwamnati, akwai wani wanda suke da alkawari da shi na idan ya zo yana da blueprint, wani tsari wanda idan suka zo, za su zo za su yi ma ƙasan nan, za su kawo ma ƙasan nan wani ci gaba idan sun karɓa, koko za su ƙara dilmiyar da ita ne, koko za su dilmiyar da ita ne, koko za su saka ta ne a cikin masifa. Yanzu idan sun karɓi ƙasar nan, wani tsari gare su? Ko kuna da tabbas? Kar ku manta fa, haka aka yi da Jonathan da Buhari. Haka aka yi wa da aka karɓi ƙasar, ya ƙasar ta dawo? Ka fahimci me nake nufi? To yanzu me wani agreement su matasan arewa suke da shi tsakaninsu Da wannan opposition nan da suka taso, wanda kuma suke da yaƙinin in sun musu alƙawarin za a cika, na cewa idan an zo wannan tsarin da yanzu aka ɗora ƙasar kan turba na maganar education, ka gane ko?
Ina tare da kai. Na'am.
Wanda na maganar education, wanda ke zero corruption ma, na maganar education da ɓangaren kawo da ɓangaren reform na universities, da ɓangaren wasu abubuwa da aka kawo, misali wannan ayyukan da ake ci gaba na titina da sauransu, wanda ko muna sa ran zai ƙara, zai reflecting our economy, sannan GDP ɗinmu da ya tashi. To suna da tabbas wannan kuɗin da suka rage a foreign reserve, in suka zo kwashe kuɗin za su yi, a ce an yi wani abu da su, a ƙara a je a kai su inda ba a iya karɓo su, koko menene?
To fa. Na'am.
Ka gane abin da nake nufi?
Na fahimce ka.
To su mutane ya kamata a ce su yi analysis, su zauna da kansu su yi tunani. Ku zauna kuna da tunani. Allah ya bambanta ɗan adam da dabba.
Kwarai da gaske.
Me yasa? Me bambancin ɗan adam da dabba? Shine faculty of rationality.
Hankali.
Kai ɗan adam ka gane cewa, ka yi hange, ka gane cewa da gobe da jibi menene, kuma idan mutum ya mun alkawari zai iya cika. Ita ko dabba babu wannan a tsakaninka da ita. To shine bambancin ɗan adam da dabba.
Na honorable, sau da dama ana ta maganar cece kuce dangane da batun da ake yi na ɗauko jam'iyyar ADC, wanda ake zargin kuna da hannu a cikin wajen damu ta ta gagar zama lafiya, wadda ma tuni har kuna ganin cewar suna ganin cewa za su iya haƙura ma takara da ya makamantansu.
Babu wani evidence na wannan magana, babu shi. Ba yadda za a yi a zo a ce wai an kawo wani tsari na dagula na dagula jam'iyyun adawa.
Jam'iyyun
Ita dama wannan gwamnatin tana tafiya ne based on ethics, kuma ana barin kowane institution ya aikin shi a yadda yake, kuma ba a sa musu baki akan aikin da suke yi. Saboda me? Wani idan kuma wani yana da evidence na cewa ai gwamnati ce take sponsoring a zo a dagula wa'annan jam'iyyu na adawa, to su fito su bayyana cewa ga evidence din, ko baka hukunci based on jita-jita. Ba a zuwa ma gidan TV ma a ringa magana akan wai ana zargi, sai dai ka faɗi zargin a matsayin misali. Su ko mutane su gane cewa duk abin da yake bai bayyana ba, ko shari'a, addini, abin da ya zo mana da shi, ba a yanke hukunci akan zargi. Sai dai a yanke hukunci akan an tabbatar. Shi yasa ake kai ma alƙali ya hukunci. To yanzu da ake cewa gwamnati ce ta yi wannan, meye hujjai cewa gwamnati ita take sponsoring a bata abin nan a bata?
To ai honorable, ana ta ganin cewar akwai tsagin ita jam'iyyar ADC da su sauran 'yan adawa suka haɗu, wanda kuma ana ganin cewar an samu farraka a tsakanin ita wannan jam'iyyar ADC, wanda ake ganin cewa kila kuka kunna musu wuta a cikin wannan.
Wa zai je kunna musu wuta? Su suka kunna wuta abin su. Mu me yasa ba kunna mana wutar ba? Su zo su kunna mana wutar mu ma mana. Shine ai. To ai barkaji, abin da suke tunanin mu za mu iya yi, su ma su zo su yi mana a cikin jam'iyyar tamu APC. Ai sai su shigo su zo su yi, ko ba haka ba ne ba?
To amma ana ganin cewa ba ka ganin yadda mutane suke ta tururuwa suna komawa jam'iyya mai mulki, shi kuma menene hakan yake nufi?
Samun gamsuwa ne na abin da ake yi. Masu hankali ne suka gane cewa abin da ake yi daidai ne. Yanzu kamar bari in baka misali, sai an haɗa kai tsakanin, shi yasa na gaya maka Najeriya tana practicing tsari da ake kira na federalism. To wannan federalism din ko ina yana penetrating, ana babu wani ba wani magana ta marginalization. Marginalization ma'ana shine misali a zo a ringa a tura wani, a ɗauko a tura wani, a zo misali a ce za a zo a ringa nuna bambanci, misali ya zama wani ɓangare kaɗai ake serving. To babu wannan magana a cikin a wannan tafiye.
Subhanallah.
Tafiya ce ake yin ta wadda ta dace. Kuma idan ka je ana kuka, su mutane kamata ya yi talakawa masu gode.
Saboda za su gode?
Gode wadda za su yi, an hana a saci kuɗin mutane a tafi da su wasu wuraren. Saboda inda ana sata kuɗin mutane, ka je ka diba, ka je za ka ji ai ministoci da yawa wasu ba su da kuɗaɗen. Saboda me? Saboda ba za a ba su su ɗibi kuɗaɗen ba. Menene ya kawo haka? Saboda me? Saboda integrity. Ka fahimci abin da nake nufi?
Eh, to honorable, menene ƙarfin gwiwanka na cewar Asiwaju zai iya ƙara lashe zaɓe a shekarar 2027?
A ƙarfin gwiwa ta shine duk abin da ake sa rai mu yi shi na daidai, a yi shi.
Wanda zaka kamanta, to zaka kamanta, sauran sai ka bar ma Allah. Saboda dama tasarrufin komai yana hannun Allah. Kuma Allah ya san da zuciya ɗaya shi president yake wannan aikin. Ka gane abin da nake nufi?
Ina tare da kai.
Don haka a shi yasa wa'innan, kamar ko maganar ma da kai a baya, dole tana da alaka da maganar da ka tambaye ni yanzu. Shi yasa duka opposition, wasu opposition din, wasu gwamnonin suka tattaro, suke ƙoƙari, wasu ma duk sun dawo a wannan tafiyar tamu ta APC. Ta yaya? Saboda me? Saboda sun gamsu kuma suna so su haɗu da federal government, ya zama akwai synergy, wanda akwai wata alaƙa wadda abin da ake ƙoƙarin a kai kowace state ya tafi, kuma akan haka ake. Kamar yanzu misali SME, wannan scheme ɗin nan da yake a presidency, wanda ake tattallafa ma kowace Ƙananan masana'antoci, ana wannan program din.
Ƙananan 'yan kasuwa.
Amma waye a opposition kuke ji ana wannan maganai? Ko ba su ma maganai, ko ba su zuwa su yaƙi abin, saboda sun san da gaske ana yin. Akwai mutanen da ake ba su miliyan 3, wasu miliyan 2, suna nan matasa ne. Sannan amma ba za a baka wannan kuɗin ba. Dole ba za a ba da wannan kuɗin ba, dole sai daga jihar ka gwamna ya kawo, kaman state ɗinmu, gwamna ya kawo 100 billion. In ya kawo nashi, sai su ma sai su kawo nasu, federal government, sai a haɗa, sai Bank of Industry ya rarraba mu mutane. Ka fahimci abin da nake nufi?
Na fahimta.
To a haka kowace state. To idan ba a samu synergy ba tsakanin gwamnati da gwamnati, tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, ta ina za a iya gabatar da wa'innan activities din? To shi yasa wa'innan gwamnonin su Abba Gida Gida da su wa'innan Zamfara da kuma wannan ma da muke sa rai na Bauchi, dukkan su za su zo to don a ciyar da ƙasar gaba, saboda kada su ji kunya, a tabbatar da cewa duka wa'innan abubuwan an samu program.
Ba zai yi ba. Zamfara.
To idan misali ana da bambancin jam'iyya, ta ina za a samu kyakkyawar alaƙa? Saboda me? Saboda ba za mu fahimci cewa ba suna da akwai wani kuduri wanda za a zo a yi shi wanda zai tafi daidai. Ka fahimci abin da nake nufi? Kuma su ma sun yarda ne, duk da cewa shi Dikko Raɗa yana da tarihi, ya yi aiki a SMEDAN, ya san wannan haɗakan yadda ake haɗuwa a zo a taimaki masana'antu. To shi yasa yanzu gashi nan duk mutane suna samun wannan garaɓasai na su samu damar da za su zo su ma duk su karɓa, su zo su ci gaba da haɓaka masana'antunsu, wanda komai zai tafi daidai. Ka san da yake mutanenmu yawanci san banza ya yi yawa. Kawai mutum ne ba abin da yake yi, kawai so yake a ɗebi kuɗi a bashi. Ka gane ko? Kawai.
To Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu dan jama numfasa, alabashi da muka da kuma shirin zai daura. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu ayyukan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan Bamir Tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai jadda tattauna da ke kasance tare da Honorable Murtala Hassan Funtuwa, wanda yake matashi din siyasa ne kuma mai shari'a kan da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kun je batutuwan da muka tattauna tare da shi. Yanzu kam za mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin zai daura, sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗar.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawar take kasance tare da Honorable Murtala Hassan Funtuwa, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya ne wadda suke fafutukar ganin cewa sun ƙwato wa yankunansu da ma Najeriya duk inda haƙƙoƙinsu yake, wadda kuma ɗalibi ne a tsangaya da kuma kimiyya ta wato siyasa, wadda kuma a iya cewa ɗalibi ne daga jami'ar nan ta wato a ABU Zaria.
Bayero University Kano.
Bayero University Kano.
A ne biyu ɗin ma.
Jami'ar da ke jihar Kano. To a Honorable, barkamu da dawowa.
Yawwa, barka ka dai.
To alhamdulillahi, bari mu kalli abin da ya shafi sha'ani na harkan.
Eh, zan maka gyara, ni ɗalibi ne a duka jami'o'in biyu.
Oh, duka.
Na yi digiri, na yi undergraduate a Bayero University Kano, Department of Political Science. Na yi masters a ABU, Department of Political Science also and International Studies.
Duka. To lalle dai ka taimaka.
Yawa. Yawa.
Bari mu kalli abin da shafi ɓangaren su waɗannan professors. Su kuma me gwamnati take musu abin da ya shafi don ganin cewar sun ba da wato gudumawa na wajen ganin cewar an haɓaka tattalin arziki da kuma ilimi a ƙasar nan?
Su professors, dan dawo baya mu yi. Dawo baya ya da tambaya.
Abin da nake magana cewar su waɗannan malaman jami'o'i, su kuma wani tanadi gwamnati take yi musu domin ganin cewar sun samu wato rayuwa mai inganci?
Eh, kamar yadda na faɗi maka, na daɗe ina faɗi, kuma masu kallon mu da su already sun san wannan. Sannan wannan tambaya kamar na amsa ta a baya. Ka san albashin professors a baya was 450,000, but now professors da suke aiki a federal universities, sai dai yanzu ban san state universities ba, kila su ma sun yi adopting, dan su ma za su yi adopting. In gobe an yi magana strike, to kila su ne za su tafi dole, kuma gwamnoni su ma su yi musu. Saboda me? Saboda shugaban kasa already ya ba ya gwamnoninmu duka na Najeriya, kowanne ba wanda bai ba abin da ya dace. Shi yasa maimakon ya tura, maimakon ya tattara kuɗin a jihohi game yadda gwamnatocin baya suka ringa yi, ya tattara kuɗaɗen a wannan masunanta tarayya, gwamnatin tarayya, wurin tutturawa, ko kuma a ce za a dan ba su yan kuɗaɗe, a dan sassan musu kuɗaɗe gwamnonin, daga ba su ta wahala. To saboda mai gwamnoni sun fi alaka da na ƙasa, shi yasa Asiwaju ya deciding ya yanke kuɗi, ya concentrating akan duk abin da ya ɗauko ya daddanno wa gwamnonin nan, kuma haka yake musu. Don haka dan saƙo ne ya tafi mu na ƙasa. Don haka idan kun gaba daidai ba, to ku je ku nemi gwamnoninku, don gwamnoninku babu abin da president ya rage musu, komai ana ba su. Ba mu da wani, duk abin da kuka sani gwamnoni su sun san waɗanda suke buƙatar taimakon kuma wanda za a taimaka mawa na ƙasa. Da haka program ɗin ya kamata a ce ya ɗauko, an ɗauko shi ne daga state, daga jihohi. Ka fahimci abin da nake nufi? Ɗaya kenan. Sannan idan ka taho, kaga wannan magana da nake yi, kaga ina magana ne akan su state universities da su ma yanzu dole su zo su yi adopting. Idan sun je su ma sun nema a ƙara musu, dole za a ƙara. Yanzu da federal gaba ɗayan su federal universities, kila ban san wasu ba da wasu fara ba, amma ni na san yawanci biyu ke ma already Dan Fodiyo su ma sun samu kuɗaɗen su. Abinda ake biyan professors 1.2 million, and they will retire with their fully salary. Har za su retire har su mutu da wannan salary din 1.2 million. Ka gane ko? Mutum bai kamata dama a ce mutum ya kai matsayin professor ba ya ajiye aiki, ya kasance a wulakance, ya koma kamar yana bara.
Amma da waɗannan tallafi, ta yana zai zama tasiri a wajen su matasan?
Yawwa, a tasiri, idan mutum ya samu ingantaccen ilimi, sannan mutum ya samu ƙarfin gwiwa wanda zai yi conducting research, sannan universities ɗin su working effectively, su working yadda ya kamata, to a nan ne ci gaba zaka ga an ɗauko hanyar ci gaba. Saboda ita ce hanya ko kuma shine titi na ci gaba na a raya jami'o'i. Jami'o'i su ne turba da suke raya kowane ɓangare. Idan ma ka lura, zaka ga Allah Subhanahu wata'ala da ya halicci duniya, da ya sako Annabi Adamu, Maganar da aka fara yi ta farko magana ce ta ilimi, magana ce ta sanin abin da abin ta sanar da Annabi Adamu na abin da su mala'iku ba su sani ba.
Lalle dai.
Kuma aka ce ya faɗi, kuma ya faɗi. To kun ga ilimi yana da tarihi mai ƙarfi. To don haka duk mutum mai hankali yana ba ilimi gudunmuwa ne, kuma yana ba ilimi mahimmanci a gwamnatin shi. To shi sa mu muke kallon wannan gwamnati a matsayin gwamnati da take da inganci, kuma take da fuska mai kyau. Amma idan an tashi, saboda mai, saboda kila su mutanenmu ba mu san abin da ke damun su ba, sai a ɗauko wasu abubuwa a alakanta su kawai, a ringa firgita mutane, ana ɗora su kan wata turba da wasu ma da ake zuwa ana ba su labarin. Kadiba ka gani, abin mamaki, wani bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai rasa sutura ba, Allah ya ruwa mai asiri, amma za a zo a rikita mai ƙwaƙwalwa, a gaya mai abin da shi ba zai ma iya gane daidai ba saboda bai da tunani.
Me kake son ka faɗa? Menene manufar wannan magana daidai kan wannan gaba?
Ka san mutanen kashi uku ne a ƙasar nan. Akwai wanda bai da abinci, wanda yake ci da kanshi, sai ya tafi ya nemo zai ci da kanshi. To su ma wa'innan mutanen wa'inda suke tafiya su nemo su ciyar da kansu, ba wanda zai ce yanzu bai samun abin da zai ci a rana. Da wahala, da wahala. Akwai su, amma ba wai kaman yadda ake yada propaganda ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Ɗaya kenan.
Na'am.
Akwai wanda shi wani yana nan bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, amma yana nan ya hakikance yana su kai gwamnati. Saboda me? Saboda shi bai ma san ciwon kanshi ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Saboda bai san inda aka dosa ba, kuma daɗi ne mai yawa yake wannan abin.
To me yasa kace da
Akwai wanda shi kuma already gaba ɗaya ya yi hannun riga ma da talauci, amma saboda tsabar bakin ciki ne da kuma damuwa da kuma ganin bai so a ci gaba. Saboda me? Saboda ya ga ƙasar ta ɗauki turba na yadda 'ya'yan talakawa za su ɗauki hanyar da su ma za su yi competing da 'ya'yansu. Saboda me? Saboda yanzu wannan tsarin da aka kawo, idan ɗan talaka ya samu ilimi, ya tafi ya zo ya fara samu yana aiki, to daga haka ɗan talaka shi ma zai samu damar da zai shugabanci mutane. To wannan abun ne ba su so.
Amma honorable, su kullum abin da mutane arewacin Najeriya suke ta son a kawar, wato gwamnatin nan ta tafi, saboda batun magana taɓarɓarewar harkar tsaro, wadda kuma akwai an ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, an ga ɗan arewacin Najeriya.
Wannan Tambayar taka kaɗan aje ta, bari in fara amsa wacce tambayar, saboda ban gama amsa tambayar da ka tambaye ni ba a baya akan magana Akan magana professors.
To, muna tare da kai.
So su professors ɗin nan da ya kamata a mutunta, da ya kamata Ka san duk mutumin da ya baka, duk mutumin da ya ilmantar da kai, in kana so wannan ilimin ya albarka, to ka mutunta shi.
A daraja su. To Kwarai da gaske.
Ka mutunta shi. Shi yasa ɗalibanmu da yawa, yawancin su wasu ba su albarka, saboda sai kaga mutum yana jami'a, shi so yake malami ko bai ci ba ya bashi ya ci. In ko bai bashi ba, daga bayan ya gama jami'a har ya samu aiki, wannan malamin yana ɗaukar shi a makiyin shi.
Abokin gaban shi.
Abokin gaban shi. Maimakon kai ka zauna ka nemi malamin da ya koya maka, kai mishi addu'a. Matukar malamin nan ya koya maka, ai malami ba sai ba maki ake nema ba, ka je a koya maka, ka fahimci abin da aka koya maka. To mu muna farin ciki da abin da aka yi malamai, saboda mai malamanmu suna da daraja mu a wurinmu, kuma farin cikin su farin cikin mu ne. Don haka muna ma president godiya, kuma muna ma president addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Godiya me kuke wa shi shugaban ƙasa?
Kuma muna ma president addu'a Allah ya ba shi tsawancin rai, ya gama mulkin shi lafiya. Kuma muna ma president addu'a Allah ya kare shi, ya tsare shi daga dukkanin sharrin wanda ke kulla mashi sharri na su ga sun kulla makirci sun ba ƙasar nan matsala, saboda su ne makiyan ƙasa. Duk wanda kaga baya son wannan gwamnatin, to makiya ne na al'umma.
Honorable, idan aka ji kana waɗannan maganganu, ba ka ganin cewa aya cewa gwamnati ta siye ka ne ta turo ka kafar watsa labarai domin ka faɗi wayannan maganganu?
Wallahi ba wani ma'aikacin gwamnati ni da na taɓa magana da shi ya bani wani abu. Ba kuma wani ma'aikacin gwamnati da ya taɓa kira na ya zauna da ni ya meeting da ni, ko ba wani ma'aikacin gwamnati da ya taɓa bani kuɗi.
Da ya ɗauki nauyi Kana yi ne saboda soyayyar ka da Asiwaju ko kuma me?
Babu. Saboda ina yi ne saboda kallon abin da su mutane ba su gani ba.
To menene kai ka gani wanda ba su gani ba?
Kuma ni ba wani abu nake nema ba, saboda ban tura wani ce a bani wani abu.
Na me kake kallo wanda su mutane ba su gani ba?
Abin da na kalla wanda ba su gani ba shine duk mutumin da ya kasa gane cewa inganci ga ilimi da kuma ba ilimi muhimmanci, to baya da tunani. Ka san dama da kaga sectors guda biyu su ne ya kamata gwamnati ta ba ƙarfi.
Ina da ina?
The education da health.
To idan ka ɗauko ita education da health, su ne sectors na humanity, na mutunta ɗan adam, na ɗan adam, a nuna cewa ɗan adam ɗan adam ne, yana da muhimmanci ɗan adam. Wannan sectors ɗin guda biyu. To shi education ɗin, idan ka fasa shi ka tafi ƙasa, shine na gaya maka ne, ilimi ne zai gane me nake faɗi. Idan ka fasa shi, ilimin shine zai zo ya provide maka wannan security ɗin da kake magana. Ka fahimci abin da nake nufi?
Eh.
Amma wannan magana da ake yi magana ce ta dole sai mutum mai tunani wanda ya zauna ya lissahi. Saboda me? Ko ilimin, kaga da ilimin zamani da ilimin boko, idan ka cire dan adam, ka cire shi, ka ɗauke mutum, ka cire mutum, ka ɗauke wannan akan dan adam, to wani irin idan ka ajiye dan adam ɗan tan tagarye shi, ka ajiye shi ba tare da ka bashi ilimin boko, ka bashi ilimin addini ba, to wani irin ya zaka a wani kallo zaka yi ma dan adam? Me zaka bambanta shi da dabba? Ka fahimci abin da nake nufi?
Ina tare da kai.
Dan haka ilimi shi kadai ne yake sa dan adam. Me yasa aka kasa penetrating Iran? Saboda me? Saboda kasai ɗinke take da ilimi.
Na honorable, kuna da tabbacin cewa za ku sake zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2027?
In Allah ya so ya yarda, da ikon Allah.
Me za ku ga 'yan Najeriya game da Asiwaju?
Duk inda maganganun da na faɗi, baka fahimci abin da nake faɗi ba ne?
Na fahimta, amma ina son ƙarin haske ne za ka yi wa mutane masu kallon mu.
Farko, Education.
An inganta harkar
An inganta shi. Don haka na san masu kallon mu za su yi maganar primary and secondary school. Ba aikin Asiwaju bane ba, ya riga ya yi funding jihohi, don haka wannan aikin na gwamnoni ne.
Na'am, ba na gwamnatin tarayya ba.
Ba nashi ba, aikin shi bane ba, aikin jihohi ne. To jihohin, duk gwamnan da bai ba, shi za ku challenge, shi za ku je idan kuna da mashawarta ku ba su, ku gaya musu su shawarci gwamnoninsu, su ma su mai da hankali a ba ilimi muhimmanci fiye da kowace sector. Kuma wannan abin da aka yi opposition din, ai da ana magana cewa, ai da wasu suna magana cewa babu kuɗin da za a yi funding, gashi nan mun fara, an fara biya.
Kana da yaƙini.
Gashi nan kuma ana biyan su. Don haka babu tunanin cewa akwai wani mutum mai hankali wanda yake da tunani da yake karatu wanda zai je ya dangwala ma wani. Kai, in ka gama mutane ciki wanda suke karatu, wanda wai har za su je suna protest ko suna magana cewa wannan gwamnatin ba ta yi daidai ba, to ba su da hankali. Saboda me? Saboda yanzu gashi nan idan ma kai ba a yi maka ba, tunda ni na tashi ni na biya maka yana kuɗin makaranta, kuma duk abubuwan da ake mu muka zauna muka yi maka mu, mun tashi muna nema tun muna ƙanana. So mun san muhimmancin wa'annan abubuwan. To ko mu ba a yi mana ba, in aka yi mu inda ba su da shi, mun gode ma Allah. Dama ba wai kanmu kaɗai muke kallo ba. Dama idan kana kallon kanka ne kaɗai, to dole za a yi daidai kai ka kalli abin a matsayin ba daidai ba. To dole in an yi daidai din, za ka fito ka faɗi daidai aka yi. Don haka mu wannan abu da ake kan wannan turbar da ake tafiya na wannan magana tsari na yadda aka yi reforming education, mu we are fully optimistic.
Kuma kana da yaƙinin 'yan arewa.
Kuma wa'innan jami'o'in ya kamata su gaya ma ɗalibai, su gaya ma ɗalibansu.
Su gaya musu cewa me?
Su gaya ma ɗalibansu cewa a ba wai magana ba ce ta campaign, amma magana ce ta gaskiya. Su tsaya su diba duk wani wanda za su yi, duk wani wanda kada su saki, me ake kiran shi, kada su saki
Sauke shi kama gani.
Yawwa, ga zahiri suna gani a hannunsu, su sake shi su kama gani.
Me kake son cewa? Domin kana magana ne a dunkule.
Yawwa, magana da nake yi yanzu,
Ka ce jami'o'i su gaya ɗaliban
su gaya ma ɗalibansu cewa ga abubuwan da wannan gwamnatin ta ɗauko musu. Tunda mutum ma mai hankali, kai ka san cewa da ba wanda ya lura da kai, kila dama can kai baka da wani galihu, kila da kana can unguwarku kana sai dai ka tafi yawon banza, kama beraye da sauransu. To amma yanzu gashi an zo da scheme wanda za a ɗauki ₦25,000 a baka a wata, sannan za a biya maka kuɗin makaranta in kai applying. Sannan kuma wannan abin ana yi, duk wanda ya apply ba a taɓa rejecting wani ba, ana biya. Sannan wannan abin kuma ba yaudara ba ce ba. Sannan malaman nan an biya, ana biyan su haƙƙinsu wanda ya kamata. To me ya rage?
Su gaya musu me?
Su gaya musu cewa su diba su kansu, su yi ma kansu hisabi. Ka fahimci abin da nake nufi? Ai in kai daidai, kai ka san daidai kai. Aya ce da Alqur'ani.
Na'am, amma dai ni abin da nake so ka faɗa har yanzu baka faɗe shi ba.
Ne?
Menene kake son su malaman jami'o'in su gargaɗi ɗaliban? Me kake son su?
Su gargaɗe su akan Kada su jawo musu musifa.
Wace irin musifa?
Musifa na idan misali kai kana da yaƙinin wa'annan in sun zo za su tafiyar da wannan abubuwan da ake ta wannan faɗace-faɗacen.
Watakila ta da wuri kuka saka mai ci gaba, watakila su ci gaba da shi.
Suna da wannan, tunda su kullum magana suke ta blueprint, sun ce shi wannan bai da blueprint, bai da blueprint din, ya zo ya kawo tsarin da su ba su kawo shi ba, ba su taɓa kuma ba da shawara a kawo ba. Ko ka taɓa ganin a baya a ciki tun da Buhari ya hau an ba shi shawarar ya zo ya kawo wannan tsarin? Da Buhari ya hau har ya gama shekara 8, an ba shi tsarin ya taimaki na ƙasa ya karatu? Ko an ba shi tsarin? Kai ka san a baya baka san akwai professors ɗin da suka ringa mutuwa ba saboda kuɗin magani?
Subhanallah.
450,000 me za ta yi maka?
Kana nufin da cewa
Amma an ba president shawara a baya na ya biya su ma haƙƙinsu? Ba ba shi shawara ba. Me yasa ba su ba shi shawara ba?
Daga ƙarshe, kana ganin cewar 'yan arewacin Najeriya za su zaɓi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
A zaɓen President Bola Asiwaju, wannan magana da na faɗi da nake faɗi a yanzu, ba cewa ne lallai abin da na faɗi ku yi aiki da shi ba, amma ku je ku yi bincike ku gane ƙarya na faɗi ko da gaske. In gaskiya na faɗi, to idan baka zaɓe shi ba, ka je ka zaɓi wani, to baka yi kanka adalci ba, kuma Allah zai maka sakamakon abin da ka aikata.
In ka zaɓi wani ba Asiwaju ba.
Sosai, saboda me? Saboda kowa ai yana da sakamakon abin da yake aikatawa. Ka fahimci abin da nake nufi?
Na'am.
Saboda idan Allah ya maka ni'ima, in baka gode mai ba, ya tanaji azaba mai radadi. Ka fahimci me nake nufi ko?
Na fahimta.
To don haka ya rage nasu, ya rage naku, ya rage na koma wane ne. Ku zauna ku yi tunani, a daina zuga ku, ana amfani da wasu abubuwa ana toshe muku tunani, ana nuna muku wasu abubuwa, ana so a convince naku, ana gaya muku cewa wai kudu ko arewa. To wai idan abun ya dawo kudu, su ɗin wata tsaya uban me za su yi maka?
Tofa.
Wani ɗan arewa ne kai, wani ɗan arewa ne ɗan siyasa, ɗan arewa ya yi ritaya ko kuma ya gama siyasa, ya ɗauki 'ya'yan talakawa mutum 100 yake biya musu kuɗin makaranta duk shekara?
Ga irin su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Yaushe yake biya musu?
To gashi.
A hakan bayan ya ritaya?
A to amma dai bayan ya ritaya ma dai a dan taimakawa gwamnati.
Sai dai an sa Abba ya biya.
Na'am, a shi bayi da kuɗin da biya.
Yes, sai dai su sa Abba su biya, ko kuma su nemi wasu hanyoyi da za su sa wasu su yi. Ka fahimci abin da nake nufi?
Eh.
Ban ce wa Kwankwaso bai ba. Kwankwaso mutum ne wanda shi ma muna sa ran, muna ne kallon wanda idan Asiwaju ya gama, to zai iya kamanta irin abin da Asiwaju ya yi, mutunta malamai.
Kuna dai fatan idan Asiwaju ya gama, Kwankwaso ya iya gadansa.
Muna kallon haka. No, mu muna kallon cewa saboda me?
Manufofinsu sun zama
Yana da manufa mai kyau, saboda irin mutanen da ya ɗiba ya je kai suka je suka samu ilimi. Mu mun san wannan, muna kallon kuma wannan, amma ba zai yiwu ba mu kasa kallon abin da wani yayi saboda kawai wai dan ba kabilan mu ɗaya ba. Ka gane abin da nake nufi?
Ko ba ku haka.
Ko kuma a ringa magana cewa wai a ringa magana wai wani Kirista ne ko wani musulmi. To wai wa ke representing ma religion a kasan nan? Wa ke representing religion?
Babu.
Nan Central Mosque na je da azumi, na samu wani mutum yake gaya min mata president ta ɗebo shinkafa ta kawo mishi, ta kawo, ta ba su shinkafa buhu buhu, kati ta ringa ɗauka tana ba su da azumi.
Masha Allah.
Ta ba su kati su je, duk wanda yake da wannan katin zai karɓi buhun shinkafa, zai karɓi katan ɗin madara. To zuciya ce wa kowa da irin tashi. Kuma mata Asiwaju ɗin nan Kirista ce. Mu ko muka diba ka gani a baya, mu matan shugabanninmu da suke musulmai sun taɓa yin irin wannan program ɗin da azumi su baka kati ka je karɓa abu? Ai ba coci ta je ta kai ba.
Na'am, to honorable.
Sai ka zo ka zagi sai ka zo saboda me? Abin da ake ko abin da ake yi daidai, ba za ku faɗi daidai ake yi ba.
Honorable,
Me alaƙar wannan abin wai da musulunci ko da Christianity?
A ƙarshe, menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Saƙona ga 'yan Najeriya shine kowa ya diba ya yi ma kanshi adalci. Ta yaya za ka yi ma kanka adalci? Ka diba ka ga shin idan ka yi daidai, ka san daidai kai. Sannan ka diba ka gani su zauna da 'yan opposition ɗin nan da suke ta kokowa, suke ta faɗa saboda opposition, sai ta kokowa da opposition, su ji shin in sun hau Me za su yi musu da yayi wannan tukunna sai su zo a yi faɗan? Amma abin da nake so in ƙara jawo hankalin mutanenmu, tun daga zamanin Jonathan har ya zuwa yanzu, duk mutumin da ya zo yana kamfen zai hau shugaban ƙasa, yana neman kujerar shugaban ƙasa ko yana neman gwamna, abin da ake ko yana neman wata kujera da yake nema, abin da ake kamfen da shi shine za mu magance insecurity. To ya kamata talaka ya gane cewa shi insecurity ɗin nan da ake magana, me yasa ake kamfen da shi duk shekara? Kuma me yasa idan insecurity ya zo ake ƙara assasa insecurity din? Ko kuna tunanin insecurity zai taho sai Asiwaju shi ne yake so a zaɓe shi je ya ringa ba da kuɗi yana kashe mutane? Eh, ko gwamnatin ko presidency su ringa ba da kuɗi yana kashe mutane, ko kuma hankalin shi ya ringa tashi saboda ana kashe mutane? Kuma duk shekara idan matsala, duk shekara idan lokacin zaɓe zai zo, abin ya fi zama worst, ya fi ta'azzara idan shekara idan siyasa za ta zo. To kun ga kenan akwai lauje cikin naɗi.
Na'am, to wannan haka yake, Honorable, muna godiya da amsa wannan gayyata ta da kai a daina lokaci. Zamu da asa ai alabashi da muka samu wani lokacin kuma ma daura insha Allah rabbi. Masu kallon mu duka duka a nan za mu jalin zamin shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, mai kowa mai komai idan ya kai mu, muna ɗauke da wani sabon shirin. Matashin ɗan siyasa daga ɗaya, wato a ɓangaren kimiyya ta siyasa, kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amura na yau da kullum, kuma ɗan siyasa, kuma ɗan kasuwa, masani akan tattalin arziki, Honorable Murtala Hassan Funtuwa. Sunana Abdulfatah Sanar jagoranci shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.